Sunana Adamu Abdulkadir Dagri, ni ne Regional Coordinator na ƙungiyar da ake kiranta Planned Parenthood Federation of Nigeria, wanda ƙungiya ce a mai zaman kanta wanda take kuma tallafawa ko kuma taimakawa gwamnati wajen ƙoƙarinta na inganta rayuwa da kuma inganta harkoki da suka shafi kiwon lafiya na jama'a, musamman mata da yara da kuma kowa da kowa. To, duk da dai na ce muna tallafawa ko kuma taimakawa gwamnati wajen ƙoƙarinta ta ɓangaren lafiya, to a ɓangaren lafiya ma mun fi yin hoɓɓasa ta wajen abubuwan da suka shafi kiwon lafiya na mata da kuma yara. E, in na ce abin da ya shafi mata da yara, akwai maganan tazarar haihuwa, wanda shine yake ma kan gaba a cikin al'amuran da muke yi. Zan iya ce maka mu ƙungiya ne wanda a ƙasan nan a Najeriya muna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suka fara harkokin abubuwan da suka shafi harkan mata, kamar su tazarar haihuwa da kuma sauransu. Ƙungiya ce wanda ni kaina tun da aka haife ni ma na tashi ne na same ta. Sannan ko lokacin da nake university na yi harkoki da wannan kungiya din. Kaga, that is to tell you that mun koma baya kenan. Kungiya ce wanda ta jima tana ba da tallafawa da kuma gudumawa a harkokin abin da ya shafi lafiya. To, wannan kungiya muna nan a ko'ina a ƙasan nan, wato 36 states of the federation, ko dukkan jihohi da suke ƙasan nan, idan ka je ka za ka samu presence, wato za ka same mu a gurin. Mu muna da tsari ne wanda muna da national headquarters ɗinmu, wato cibiyarmu na ƙasa kenan gaba ɗaya, wanda office ɗinmu yana Abuja. Sannan kuma harkan gudanarwa mun karkasa su ne ta ɓangare shida, kamar yadda ake cewa a turance six regions in the country, wato muna da North East ko South East, Northwest, Southwest da kuma North Central, sai kuma South South region. To, mu da muke nan Bauchi, ofis ɗinmu na Bauchi shine ofishin da yake gudanar da ayyuka gaba ɗaya na North East region, wato arewa maso gabas kenan ko yawa, wanda ya shafi Bauchi, jihar Gombe, jihar Adamawa, jihar Yobe, jihar Taraba da kuma Borno, yes. Ok, wato alaƙar mu shine na farko, kamar yadda na ce muku, muna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suka fara harkan wannan harkan na tazarar haihuwa a Najeriya. To, mu a nan Bauchi, idan kai maganan PPFN, wato magana ne, suna ne wanda take tafe ko kuma take da alaƙa da family planning, wato tazarar haihuwa. Daga ka ce PPFN a Bauchi, kawai abin da za a fara zuwa zuciyanka ko kuma zuciyar mutane shine maganan tazarar haihuwa. To, wannan taro da muka yi yau abu ne wanda yake alaƙa da hanyoyi ko kuma kawo waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkan tazarar haihuwa, wanda kuma ba za a yi haka ba, kaga dole sai tare da mu. Yawo, wato shi yasa aka gayyace mu muka zamo ɓangare ko kuma part of shi wannan taro da aka yi, saboda a ga dukkan gudumawan duk kuma duka wani wanda yake da wani gudumawa da zai iya kawowa sai ya kawo. To, mu ma muna cikin waɗanda za mu kawo gudumawa saboda tabbatar da cewa harkan tazarar haihuwa yana tafiya da kyau a Bauchi da kuma ƙasa gaba ɗaya.